العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka yi alkawari cewa ba mun gama Tuhfatul Hukkam za mu fassara Lamiyatu Zaqaq, kasancewa tana tare da Tuhfatul Hukkam. Wannan littafi na Lamiyatu Zaqaq shi ma yana magana ne kan alƙalanci, amma tsarin yadda mutum zai yi alƙalanci. Kuma sunansa Lamiyatu Zaqaq, wato lamiya shine kasidan da ta ƙare da lamu, kowane ƙarshen baiti lamun lamun ya ƙare kamar Shaɗibiya. Sai ce fi fiqhil malikiya, a fiqhun malikiya. Wanda ya wallafa shi shine Abul Hasan Ali bin Qasim bin Muhammad al-Maghribi, wato mutumin Morocco, al-Fasi, mutumin Fas, at-Tajibi, wanda ya shahara bin Zaqaq. Al-mutawaffa sanata 912, wato shekara ta 912 ya rasu, yanzu shekara 500 kenan da wani abu na hijira. To yana cewa bismillahir rahmanir rahim, wato da sunan Allah zan fara wannan littafin mai rahama mai jin kai. Mun sha fassara bismillah ko? Bismillah ma'anansa abda'u bismillah, ina farawa da sunan Allah. Duk wani muhimmi ina son a fara shi da bismillah domin ya albarka. Kuma Rahman mai gamammiyar rahama, wanda rahamarsa ta shafi kowa da kowa a duniya, har wanda ba musulmi ba. Arrahim mai keɓancacciyar rahama a lahira, wanda ta shafi mumine kawai. Wa kana bil mu'minina rahima, ya kasance mai tausaya mumine ne a lahira. To kowane littafi yana fara shi da bismillahir rahmanir rahim domin neman albarka da kuma koyi da littafin Allah. Alqur'ani ma da bismillahir rahmanir rahim aka fara shi. To sai ma ne ya ce sana'i alal maula uqaddimu awwala, walakin la usi sana'an fadhul ula ta'ala kama asna alayhi wa ba'dahu ala Ahmad al hadi salati alal wila wa alihi waz zawjati was sabi thumma man talahum bi isanin ila yawmin ibtila. Sana'i yabona alal maula ga ubangijina, uqaddimu shi nake gabatarwa awwalan da farko, wato da farko zan fara yabon Allah subhanahu wataala, kaman ka ce alhamdulillah. Walakin la usi sana'an, sai dai ni bana iya kiyaye yabo din yadda ya dace, kama asna alai, kamar yadda Allah ya yabi kansa. Ko ka ce walakin na sai dai la usi sana'an, bana kiyaye yabon na yi shi yadda ya dace. Fadhul ula, ma abocin ɗaukaka, ta'ala ya ɗaukaka, kama asna alai, kamar yadda ya yabi kansa. Wato ba na iya yabon Allah yadda shi ya yabi kansa, sai dai idan kwatanta. Wa ba'dahu, bayansa kuma, wato bayan na yabi Ubangiji subhanahu wata'ala, ala Ahmad al-Hadi salati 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 na alal wila a jere, ala Ahmad ya tabbata ga Annabi Muhammad al-Hadi wanda yake mai shiryarwa, wa alihi da alayensa, wazzaujati da matayensa, wasabi da sahabbansa, duk salati ya tabbata a gare su, ma'ana ɗaukaka ya tabbata a gare su. Summa man talahum, sannan sai wanda ya bi su kuma bi isanin da kyautatawa ila yawmil ibtila, zuwa ga ranar jarrabawa, ita ce ranar wato ainihin alkiyama, ita ce ranar alkiyama. Sana'i alal maula, as-sana'u shine yabo, shine alwasfu bil jamil, ka dinga faɗan kyawawan abubuwa na mutum, kana siffanta shi da kyawawan abubuwa, kana faɗan alkhairinsa, shine kana yabonsa. To za ka ce alal maula, al maula ana nufin Ubangiji subhanahu wataala, amma kalmar maula tana zuwa da ma'anoni da yawa. Al maula tana zuwa da ma'anan shugaba, al maula tana zuwa da ma'anan abin nan majibincin al'amarin mutum, Al-maula tana zuwa da ma'anan bawan da aka yanta, al-maula tana zuwa da ma'anan wanda ya yanta bawa, shugaban bawa kenan. Kalma al-maula tana zuwa da ma'anan makusanci, kamar yadda Ubangiji ta'ala ke cewa yawma la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yunsarun. Ranar kiyama, ranar da makusanci bai zai wadatar wa makusancinsa wani abu ba. Kaga alqarib kenan. Kuma zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula. Allah shine ubangijin wanda suka yi imani, shine mai jibintan al'amuransu, amma kafirai ba su da shi, ba su da mai jibintan al'amuransu. Saboda haka an ce al-maula ana nufin majibincin al'amuran bayinsa shine Ubangiji subhanahu wataala. Ya ce to wannan yabon ne uqaddimu awwalan, nake gabatarwa da farko. To ne ya ce walakin la usi sana'an fadul ula, walakin ne domin baitin ya miƙe, walakin la usi sana'an fadul ula. In ka ce walakin la usi sana'an fadul ula, baitin zai karɓi ma'ana sa duk ɗaya ne. Ba na iya yabon Allah irin yadda ya dace wato ainihin aibe shi. Fadul ula ma abocin ɗaukaka, nan jumla ce itiradiyya domin ya cika baitinsa kawai. Ya ce fazul ulama abocin ɗaukaka, Ubangiji ta'ala ta'ala albarkatunsa ya waye ta. Sai ya ce kama asna alai, kamar yadda ya yabo a kansa kenan. Walakin na la'usi sana'an kama asna alai, shine maganan kawai. Ba na iya kiyaye in yabi Allah ta'ala kamar yadda shi ya yabi kansa. Wannan haka ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Dawud ya ruwaito shi da Ibn Majah da Imam Ahmad, ingantaccen hadisi. Manzo sai yana cewa Allahumma inni a'udhu bi ribaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa a'udhu bika minka la usi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsi. Ya ce ya Allah, ina neman tsari da yardanka daga fushinka, wato ina tawassuli da yardanka kakkai fushi da ni. Sannan ina neman tsarinka da ainihin kubutarwanka daga uqubanka, ma'ana yana tawassuli da kuɓutar da bai da kake kar ka mini uquba. Wa a'udhu bika minka, ina neman tsarinka daga azabarka. To sai ce la usi sana'an, bana iya kiyaye yabo alaika a gare ka, anta kai kama asnaita ala nafsi, kamar yadda kai bi kanka. Wannan hadisin ne ya sa shi a wannan wato ainihin muqaddima. Duk yadda zaka yabi Ubangiji ta'ala, baka yi saka yabe shi kamar yadda yake yabon kansa ba, sai dai kai iya ƙoƙarinka, amma za ka samu lada. Li kulli mujtahidin nasibun, duk mai ƙoƙari yana da nasa rabon. Sai ce wa ba'da hudin, ma'ana bayan yabon Allah ta'ala, ala Ahmad al-Hadi salati ala al salati na tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al-Hadi mai shiryarwa. Don Allah ta'ala ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Sannan ana nufin hadawi irshadin wa bayani, wato shiriya na a maka bayani ga yadda hanyar take, a tsora ka akan hanya. Amma cusa maka imani kuma wannan Allah ta'ala shi yake, shine hadayu tawfiqin wa ilhami. Saboda Ubangiji ta'ala ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yace wa manzo sama baka iya shiryar da wanda kai kake so, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Saboda haka kenan shiriya a hannun Allah take, shiriya ta zuci wanda zai saka karɓi imani. Amma bayanin hanyar shiriya kuma manzon sama yana yi, sauran annabawa na yi, malamai ma wato ainihin suna yi, duk masu tarbiya suna yi. To sai dai karɓan shiriyan ne sai Allah ya kaddara wa mutum. To manzon sama alhadi ne, alhadi ila siratillahi almustaqim, mai shiryarwa zuwa ga tafarkin Allah madaidaici. Salati salati na, abin da ake nufi da salati shine ɗaukaka. In kai roƙi Allah yau annabi salati, ka ce ƙara ɗaukaka shi kenan. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ya Allah, kai wa annabi Muhammadu salati, ma'ana ka ɗaukaka darajarsa. Sai ce alal wila, alal wila akan jerantuwa. Alal wila zaka ce yali yana bibiya. Wi alal wila akan a jere daga wannan sai ma'ana salati na ita jerantuwa, wani na bin wani, wani na bin wani. Yali ba'dahu ba'dan, shashin sa na bin shashi. Ahmad sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce masa Muhammadu, ana ce masa Ahmadu, duk ma'anansa ɗaya ne. Muhammadu abun yabo, Ahmadu shi ma mai yabo.
Sai ce wa alihi, da alayensa. Wannan baitin ya karya, amma dai aka zama mashi wa alihi wa zawjati wa sabi summa man. Ko wal ali wa zawjati wa sabi summa man, shi ma karya. Ban sai da za a gyara shi ba. Amma dai tunda aka mala shi sai a bar shi haka. Wanda ya san ka'idoji ko ma'auni na waƙa zai ji wannan baitin ya karye. Wa alihi, da alayensa. Alayensa su ne Banu Hashim da Banu Abdul Muttalib ko Banu Muttalib. Eh, amma su suka ce duk mabiya manzala sa sun shiga cikin salati, duk inda kana bin sa to kai ma alayensa ne. Suka ce alun nabiyyi humu atba'u millatihi min al-a'ajimi was-sudani wal arabi, law lam yakun aluhu illa aqaribahu sallal musalli ala taqi Abi Lahab. Alayensa duk masu bin sa kawai. In kace dangin sa, to in kai salati kai wa Abu Lahab salati, shi ko ba annabi ba ne, ai ba musulmi ba ne. Amma za a cewa alayensa musulmai, danginsa musulmai, wazzaujati da matayensa, don ya zo hadisi duk ana shigar da su a salati, matayensa su Aisha da sauransu, wasabi da sahabbansa, wato su Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauransu, summa man talahum, sannan da waɗanda suka bi su bi isanin, da kyautatawa, wato da kyautata imani, ila yawmi ibtilahi, zuwa ga ranar sakamako. Wanda ya bi su shi ma a masa salati, saboda waccar ayan wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan, kaga radiyallahu anhum wa radu anhu. Saboda haka wanda suka riga shiga musuluncin da muhajirun da ansar da wanda suka bi su da kyautatawa, kaga wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin kenan, har zuwa ranan sakamako. To kowane musulmi ma sai ya shiga cikin wannan salati, shine abin nan ila yawmil ibtila kenan. Yawmil ibtila, yawmul ibtila, ranar jarrabawa, saboda ranar kiyama akwai jarrabawa a ciki, wato rana ce ta masifa, ta wahala, ranar da za a bankaɗo ayyukan mutum a nuna masa. Rana ce wanda take da tsanani, imaninka kawai zai kuɓutar da kai. Bangi ta kamar faɗin Allah ta'ala, yufuna bin nazari wa yakafuna yawman kana sharruhu mustadira. Yufuna bin nazari, mu'minai suna cika alƙawarin da suka yi wa Allah na bakanci. Wa yakhafuna, suna tsoron yawman, wani yini, kana sharruhu mustadira, wanda sharrinsa mai tsawo ne. Saboda haka suna tsoron wannan yini. Haka nan inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, muna tsoron wata rana mai ɗaure fuska, mai tsananin wahala, ranar alƙiyama daga wajen Ubangijinmu, ta ce ranar alƙiyama. To mutum sai ya kiyayi wannan wato rana ɗin, ka yi adalci, ka bi Allah, ka bi manzon Allah sassama, saboda wannan ranar da ta zo, in ta zo ba za ta zo maka da daɗi ba, ba za ta zo maka da kyau ba in ba ka bi Allah subhanahu wataala. To bayan wannan, wa ba'du, faman fi dini faqiha mushtaban muradun bihi khairun wa li rushdi uhila wa akamuhu jallat fadhu khuttatin biha in iqsada a'la an-nasi qadran wa manzila yudhallu bi dhilli llahi munfaridan yura ala minbarin min nurihi al-hubbu yushtala. Wa ba'du, bayan nan, wato bayan basmala da hamdala da sal'ala, duk wa ba'du na ɗauke shi wa ba'du bayan nan, shi yasa aka masa damma ko ba a faɗi mudafun ilaihi din ba, ko ba a nufi a faɗe shi ba, aka ce wa ba'du bayan nan, bayan basmala, ma'ana bayan bismillah da ya a littafin, da kuma hamdala shine alhamdulillah, wannan yabon da yawa Allah ta'ala, wa sal'ala da kuma salatin da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan duka wa'annan to zai shiga cikin magana. Wa man fi dini fuqiha mujtama. To wannan tsari ne na huɗuba ko na lacca ko wani karatu, ka maimakon ka shiga kai tsaye to ka yi wata muƙaddima sai ka ce wa ba'du ko amma ba'du, duk ma'anarsa ɗaya ne. To in ka ce amma ba'du, to yanzu ka shiga maganar da kake son kai, amma sauran duka muƙaddima ne domin ka jawo hankalin mutane zuwa gare ka. Wani ce wa qad alima da hayyul yamanuna annani idza qultu amma ba'du anni khadibuha. Kabilan Yaman sun san ina ce amma ba'du to huɗu ba zan yi kawai. To haka Laraba suke. Tsari ne na magana. Inda za ka zo daga farko ka zo ka fara maganan ka kawai, to wani bai ji abin da ka faɗa na farko farko, amma kai muƙaddima ka ce to bayan haka Kaza da kaza da kaza da kaza. Mun fahimta? Faman fi dini fuqiha, faman fuqiha, duk wanda aka fahimtar da shi fi dini, a addini, wato wanda Allah ya sa ya fahimci addini, ya zama yana da ilimi na addini, mujtaban, abun zaɓa ne. Duk wanda Allah ya fahimtar da shi addini musulunci, ya zaɓe shi. Sannan muradun bihi khairun, an nufi alkhairi da shi. Wani rushdi uhila, sannan an cancantar da shi da rushdi ga shari'a. Duk wanda aka ba shi ilimi na shari'a, ilimin addinin musulunci, ya fahimci addini, to wannan Allah yana nufinsa da alkhairi, kuma ya cancanci ya zama akan shari'a, don ba a samun shari'a sai an fahimci addinin musulunci. Wannan kaman hadisin manzo sallallahu alaihi da yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi, to zai fahimtar da shi addini. Saka duk wanda yana ƙoƙarin fahimtar addini, to Allah ya nufe shi da alkhairi, akwai alkhairi a tare da shi. Kuma ba zai zama ɗaya da wanda shi ba ruwansa da ƙoƙarin fahimtar addini ba. Duk wanda yake zuwa makaranta da wanda baya zuwa, rayuwarsu ma ba ɗaya ba ne a sani. Za ga wancan cikin ruɗani da ɗimuwa yake da rikicewan al'amura, ya kasa warware su. Amma wanda yake ƙoƙarin fahimtar addini, yana zuwa inda za a ce Allah ya ce, annabi ya ce, to za a ga akwai kintsuwa, akwai nitsuwa a cikin al'amuransa, ba kaman wancan wanda zai shiga ruɗani ba. So da aka duk wanda aka fuqiha, ma'ana fuhima, aka fahimtar da shi addini, to mushtaban ai mukhtarun, abun zaɓe ne, Allah ya zaɓe shi. Huwa ishtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah shi ya zaɓe ku, bai sanya maku kunci addinin ku. So da haka duk wanda kaga yana ƙoƙarin fahimta addini, to shine shiryayye kuma shine zaɓe. Kuma shi barazana ne ga shaidan. Shaidan zai iya yanzu ne ya galba akan mutum, amma in kana da ilimin addinin musulunci, kafi ƙarfinsa. Suka ce fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytani min alfi abid. Wato malami guda ɗaya wanda ya fahimci addini, yake da tsantseni, to ya fi mutum 1000 masu ibada barazana a wajen shaidan. Yanzu zai kalmashe mutum 1000, ko kwana kiyamun laili suke yi, suna wurin azumi, yanzu zai gama da su, ya kau da su daga tafarki madaidaici. Amma wanda ya samu ilimi na addini, shaidan ya fi ƙarfin shaidan, ya dinga kokowa da shi kenan, ya kasa ka da shi, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba. To kaga ya fi mutum 1000 masu ibada. Mala ya ce wa akamuhu jallat fadhu khuddatin biha in qisata ala an-nasi qadran wa manzila. Wa akamuhu, hukunce hukuncen addinin musulunci, jallat, sun girmama, sun ɗaukaka. Fazu khuddatin biha, ma'abocin shugabanci da wa'annan, don da aka bashi jagoranci na wasu hukunce-hukunce na addini ko wasu matsayoyi na addini, ba hukuma ba, akam daga hukuma ne ai, aka bashi wani shugabanci a addinance, to wannan mutumin iniqsada, idan yayi adalci, a alan nasi, shine mafi ɗaukakan mutane, kadaran, wajen daraja, wa manzila, da matsayi. A ce kai shugaba ne a addini, sannan kuma kai adali ne, ta ba wanda ya fi ka daraja. Allah ta ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Annabi Ibrahim ya kasance shugaba ne adali mai yi wa Allah ta'ala da'a. So da haka Annabi Ibrahim ya samu ɗaukaka saboda me? Shugaba ne a addini, sannan kuma yana adalci a cikin hukuncinsa. Shine ma'anan ummatan qanitan lillahi hanifa wala yakun min mushriki. Saboda haka duk wanda Allah ya ce ya naɗa shi shugaba na addini kuma ya tsaya yi adalci, to wannan yana da daraja wajen Allah subhanahu wataala. Wato shine imamun adilun kenan. Yace to sai faɗi wasu darajojinsa. Yace yuzallu bi dhillillahi munfaridan yura ala minbarin min nurihi al-hubbu yushtala. Yuzallu, ana ainihin yi masa inuwa, bi dhillillahi, da inuwan Ubangiji subhanahu wataala, munfaridan, shi kadai, yura, ana ganinsa, Ala mimbarin, akan mimbari ranar alkiyama, wanda alhubbu, soyayya, yushtala, ana hango shi, min nurihi, daga haskensa. Wato abu na farko zai zama yana cikin inuwan al'arshi ranar alkiyama, shi wanda aka bashi shugabanci ya adalci. Na biyu kuma za a tsora shi akan mimbari ya dinga haskakawa alfajar kiyama, ana nuna shi wannan shine wane dan wane wanda aka bashi shugabanci kuma ya adalci. Akwai hadisai guda biyu. Hadisi na farko hadisin Bukhari da Muslim. Sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhillu. Mutum bakwai Allah yana musu inuwa ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwan. Na farko shine imamun adilun, shugaba adali. Shikenan. Duk inda Allah baka shugabanci ka zama mai adali, ka zama adali mai adalci, to zaka shiga cikin inuwan al'arshi ranar alkiyama. Za a maka gata. Eh, daban kake, Allah ya baka daman kai zalunci, ka samu ƙarfin yin zalunci amma baka yi ba, ka ji tsoron Allah, to ba za ka zama daidai da wanda shi bai samu daman ba ma ballanta na yi zalunci. To sai a ɗaukaka ka, kana cikin inuwa duk zafin ranar da ake ranar alkiyama. To ka shugabanci haɗari ne, amma in ka riƙe shi kai adalci kuma, to ranar alkiyama kuma za a daraja ka, za a ɗaukaka ka. Sannan sai hadisin al-muqsituna ala manabira min nurin an yamini rahmani wa kilta yadayhi yaminu alladhina ya'diluna fi hukmin wa ahlihim wa ma walu. Masu adalci ranar kiyama za a tsora su akan mimbari ta daman Ubangiji subhanahu wataala, a daraja su, a girmama su. Saboda me? Saboda suna adalci a iyalansu da shugabancinsu da duk abin da suka jibinta, suna yin adalci. To su daban suke kuma ranar alkiyama. Saboda haka duk wanda aka bashi shugabanci ko na alƙalanci ko na gari ko wani abu, ya riƙe shi da addini, ya sa addini a ciki, ya yi adalci, to ranar kiyama Allah zai ɗaukaka darajarsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To sai mala ya ce laha khutatun sittun qada'un mazalimu wa suqun wa raddun shurtatun misrun jala wa azamuha qadran wa akmalu manzaran qada'un na'am in umma qadin ala ula. Yace laha khutatun, wato hukunce hukunce na shari'a suna da shugabanci sittin guda shida, wato ɓangare ɓangare, wannan yana riƙe da wannan ɓangaren, wannan yana riƙe da wannan ɓangaren. Shi duk inda za a ce ana hukunta mutane, a ce ga wani nan shi hukunta mutane yake in sun yi laifi ko yana hana su yin laifin, to ta ɓangarori guda shida ne. Na farko akwai qada'un. Khudadun ana nan ana nufin wilaya, jam'u khudda, shine tsari. Akwai qada'un, alƙalanci. Inda babu alƙalanci da mutane sun shiga uku, kowa sai zalunci wani kuma ya kwana lafiya. To sai aka ce akwai kotu, duk yadda kotun ta lalace dai akwai masu tsoronta. To da haka ana rage zalunci da sababin wannan. To akwai alqada, shine alƙalanci. So alƙali babban mutum ne a cikin al'umma, yana hana zalunci, yana mayarwa mai haƙƙi haƙƙinsa, yana ƙwace haƙƙi daga wajen wanda bai da haƙƙi, yana kawo zaman lafiya. Saboda ko haka kawai ma tsoronsa ma da ake kawai shikenan za a zauna lafiya. Amma ka ce kwata-kwata babu alƙalancin, to ba za a zauna lafiya ba. Masu laifi ya za a yi da su? Ba inda za a yi, sai dai in an maka laifi kai karama da kanka, to an fi ƙarfin ka fa ba za ka iya ƙwace haƙƙinka ba. Sai ce mazalim da kuma mazalim. Mazalim shine kaman a ce kotun ɗaukaka ƙara. Ka je kotu sai aka maka hukunci ba na adalci ba, kana ganin an zalunce ka, to sai ka tafi kotun gaba. In ka je kotun gaba za a bincika a gani, lalle in an ga zaluntan ka aka yi, to sai a mayar maka da haƙƙinka. To kaga kenan bayan kotun farko, to kuma ana buƙatan wata kotu da take sama da wannan, saboda kada wannan alƙalin ya yi hukuncin ba daidai ba, ko dai a bisa kuskure ya hukuncin ba daidai ba, to wa'incan na gaba za su gyara hukuncin. Ko kuma ya zama da son rai ya yi hukuncin ba daidai ba, ga mai haƙƙi nan bai bashi ba, kai kuma kana ga an zalunce ka, sai ka tafi kotu gaba, sai ka tafi appeal court, kotun ɗaukaka ƙara. Shikenan sai ka je a sake bincikawa, amma shaidun dai su ne za a duba tsarin ya aka yi hukunci.
A wannan hukuncin ba daidai ba ne, kaza ne daidai, sai a gyara. In kuma daidai ne, a tabbatar da cewa daidai ne. Da kaga idan wannan ya sai in yayi hukunci ma ba daidai ba, ana iya ɗaukaka ƙara a je a sake hukuncin, to zai ƙoƙarin yayi daidai. Duk da cewa irin yadda kotuna suka lalace, wani ko ya san ba daidai ba zai ya ci abun da ya ci ko? Tunda in an je can aka warware ma, ba za a ce dawo da abun da ya karɓan nan ba, ya riga ya ci. Saboda ka sai an sa tsoron Allah a ciki. To za a samu mazalim, shine inda wanda yake kukan an zalunce shi a kotun farko, ta ko ta kotu da zai je ya yi kukansa, ya kai karansa don a kwato masa haƙƙinsa. Na biyu kenan. Na uku, wasuƙun, da shugabanci na kasuwa. Kun san kasuwa akwai rikici a cikinta, kuma ana zalunci a ciki, ana algush, a haɗa tsoho da sabo a sayar a matsayin sabo, mai kyau da mara kyau a sayar a matsayin mai kyau, original da ɗan jabu a sayar a matsayin original, haka dai. To sai a sa wani mai shugabanci a kasuwan wanda zai hana irin wa'annan abubuwan, ɓoye aibi da sauransu. In sarkin kasuwa zai yi, in bai zai ba kuma a sa akwai kotunan kasuwa. Sau da haka dai ya zama akwai masu kula, kar a yi algush. Maza su ya shiga kasuwa, ya sa hannunsa a wani daro, sai ya ji sanyi na gari ne, ya ce to wannan fa ya aka yi kasan ne ya zama da sanyi? Sai ce ta ce asabatu sama, ruwan sama ne ya dan jika ta. To wanda ruwan ya jika ka sashi a sama mana, in mutum ya zo ya gani, amma sai an auna masa ya je ya samu garin a jike ki. To irin wannan a samu masu kula da kasuwanci, masu kula da litar mai a gidajen mai, daidai ake bawa masu shan mai ko ba daidai ba, domin kar a zalunce su. DPR kenan ko, su ji tsoron Allah su dinga aiki yadda ya dace. Da sauran duk abubuwa na cikin kasuwa, a dinga zagayawa, masu nama, masu dankali, masu doya, masu sai da atamfa, da duk abubuwa da ake sayarwa a kasuwa, a dinga bincikawa daidai ne, daidai ake auna yadin nan. To da haka inda za a bibi wannan, to tun farko ma an katse zaluncin kafin a je kotu ma an rarrage, ya zama akwai irin wannan. Kaga ba bari yan kasuwa kawai su yi ta me, su yi ta yin abun da suka ga dama. Ya kamata ana bibiyar su. Amma mu ba kasuwa kan sai dai ka ji tsoron Allah ba. Ba mai zuwa shagon ka ya ga itacen da kake auna yadi da shi ya cika inci 36 ko bai cika ba, 45 ne ko ba mai duba, sai dai yan mai ne dai ake zuwa ana duba su a gidajen. Ya kamata akwai irin wannan da masu algush, haɗa tsoho da sabo. Waraddun, da maida hukunci a can sama, wato shine Supreme Court kenan. Idan ka je ka kai ƙara tribunal, aka maka hukunci, ka sake appeal, aka ce a'a, wancan ɗin daidai aka yi, kai ko kana ga ba daidai ba, kana iya tafiya sama. Ko kuma an canja hukuncin, an ce wancan ba daidai ba, kai ko baka yadda ba, kana iya tafiya Supreme Court, kotun Allah ya isa kenan. To su ko abin da suke duba, alƙalai sun yi kuskure ko ba su yi ba kawai. Wannan alƙalin ya yi kuskure a hukuncin nan kaza, ke a bai yi ba, daidai ne hukuncinsa, shikenan. Duk dai kar a bar wata ƙofa da yi wanda za a ce an zalunci mutum. Wato wani abu da Saudiya suke yi, idan mutum ya yi laifi na hukuncin kisa, to bari a je kawai kotun farko sai a ce kawai an yanke masa hukuncin kisa. A'a. Ko an yi a kotu na biyu, in bai da kuɗin da zai ɗauki lauya, gwamnati sai ta ɗauka masa lauya. In an yi a kotun farko, sai a ce to kana da daman ka ɗaukaka ƙara. To ai ba da kuɗin da zan ɗauki lauya, sai a ce to an ɗauka maka. Sai a tafi kotu na biyu, a je can ma a yi shari'a. In an tabbatar da haka, to yaya kana za ka yi ɗaukaka ƙara? Kaga dai mutum da aka yanke hukuncin kisa ka ai zai ɗaukaka ƙara, ko zai ɗan ƙara ɗan samun numfashi na ɗan lokaci, ɗan surara, ko ya san ma kashe shi za a yi dai, ko kwana ɗaya ƙara dai zai so. To kaga zai nema, to baka da ƙarfi ya shikenan, sai a ɗauka masa lauya, a biya lauyan, sai a tafi har Supreme Court, kotun Allah ya isa. A je to a can ne fa in aka duba aka ga duk shari'o'in nan da na farko har zuwa yanzu ɗaya ne, abu ne mai abin nan daidai aka yi, sai a je a zartar masa da hukuncin kisa. Wannan duka don a hana zalunci ne. Su kaga wannan kotunan suna da amfani. Inda ake mai da hukunci gaba ɗaya shine waraddu. To a samu mai shugabancin wannan wurin. Sannan shurɗatun, ana cewa 'yan sanda, shugabancin 'yan sanda, amma da dogarai ake cewa, dogari.
Don da sarki shine alƙali, dogarai. Ana nufin masu kamo masu laifi. In ka kawo ƙarawa zai kamo shi? Sai da 'yan sanda, sai da dogarai, sai da sojoji. Saboda haka a samu jami'ai na gwamnati masu kamo mutane. In babu su, to kaga in ba wannan, shi kuma abun nan ɗin bai zai ba. Hukuncin ma, to in alƙali ya yi shari'an, wa zai zartar ma tukunna? In an ce a kulle shi, wa zai je kulle shi? A je a kamo shi, wa zai kamo shi? 'Yan sanda ne za su kamo shi. To shi ma wannan shugabanci yana da kyau a ce kai ne IG na police, inspector general kenan, ko kuma kai ne CP na jiha, ko AIG na yanki, na wani zone. To kaga wannan shi ma duka don a zauna lafiya, a hana zalunci a bayan ƙasa. To shi ma wannan akwai buƙatansa kafin al'umma ta zauna lafiya. Sannan sai misrun, shugaba na gari, shine sarkin gari kenan, sarki. To da dai sarakunan su ne zalla, sarki ga babban gari da ƙaramin gari. An ga akwai shugaban ƙasa, akwai gwamna, akwai ciyaman da sauransu, akwai mai unguwa, waye waye, duka dai wayannan su ma akwai rawan da suke takawa wajen a zauna lafiya, tunda akwai shugabanci. Wani ba sai ya zo kotu ba ma, a nan za a karkare ta, an kai wa sarki kawai ya yi hukunci ko mai unguwa. In ya gagara sai ya tafi kotu. Yan sanda ma suna sulhu, in sulhun ya gagara ne sai a kai kotu. To kaga dole a samu shugabanci na gari. To sai ce injala, ya bayyana wayannan mukamai guda uku: alƙali na kotun farko, sannan alƙali na kotun ɗaukaka ƙara, shugaba na kasuwa, alƙalin kotun ƙoli, kotun Allah ya isa kenan, shugaba na 'yan sanda da shugaba na gari. To in an yi haka fa, an kewaye duk abubuwan ne domin me? A zauna lafiya. Ko ta ina akwai shugabanci, akwai matakai na tsaro, domin kada Zaidu ya zalunci Amru ko Bakalu ya bugi Khalid. Duka ba ha'inci, ba zalunci. Sai ce wa azamuha qadaran, mafi girman su daraja, wa akmalu manzaran, mafi cikan manzaran magana wanda ake sa ido a kansa, qada'un, shine alƙalanci. Ba ka ganin yan shari'a in an yi zaɓe ya tafi kotu, kotu ne take hukunci na ƙarshe. Duk ido ya koma kan kotu, ko ya tabbatar da shi ci gwamna ko shi ci shugaban ƙasa. In an je nan a tafi na gaba, daga nan a tafi har a je kotun Allah ya isa. Duk kallo ya koma sama, kallo ya koma wajen alƙalai. To shi aka fi zurawa ido. Amma sauran shugabanci wani yana ta yi ma ba a san ma me yake yi ba, ba san ma me yake yi ba, alhali yana yi kuma. Sai ce na'am, yana samun daraja shi alƙali, amma in umma, in aka shugabantar da ƙadin, shi alƙalin, ala ula, akan ɗaukaka. Wato wa akmalu manzaran qada'un, alƙalanci shine yafi matsayi. Amma na'am, haka ne, in umma, in aka shugabantar da ƙadin alƙali alal ula, a bisa ɗaukaka, wato in alƙalin yana zaman kansa, ba a masa shishigi a cikin shari'arsa. Amma in gwamna zai bashi umarni ya ce kai wannan ka bawa ne gaskiya, shugaban ƙasa zai bashi umarni ya ce wane za ka bawa gaskiya, kar ka bawa wane, to kaga daga nan an samu matsala, darajar ya faɗi kenan. Maimakon a bar kotunan su yi aikinsu, su ba mai gaskiya gaskiya, su hana mara gaskiya gaskiya, a ƙwace mai haƙƙi haƙƙinsa. To idan akwai wasu a sama da shu da suke sa musu ido, za a ce kai kaza ka bar kaza, to dole zalunci zai shigo. Allah ya ji kan Baba Buhari, shi ba ya sa baki a kotu, kotu ta yi aikin da in ma ba su yi daidai ba su suka yi zalunci, shi dai bai sa bakinsa ba. Amma galibin shugabanni ba haka ba ne. Ya za ga a kai kana da wani matsayi a wurinsa, ka ɗauka wai zai baka wata kariya, ba ruwansa, sai dai ku ɓata. Kai zaluncin ka ka gudu, daga baya ka dawo, ba ruwansa, a je a maka hukunci. Allah ji kansa ya gafarta masa. Amma samun irin wannan yana da wahala. Galibi su suke cewa a yi kaza, su na saman su suke tsara yadda za a yi shari'an kawai, shi alƙali bi yake yi. To kaga in irin wannan ne, to ai alƙali bai da fawa. Sai ya zama in umma qadin ala ula, an yadda shine kawai yayi hukuncin sa, wani shugaba bare sa masa baki ba, kai yana hukunta shugaban ma. Ah, alƙali ba iya rusa zaɓen shugaban ƙasa ne? Ina iya rusawa. Sai ya hukunce ce a wannan zaɓen ba daidai ba ne, ya rusa shi, kuma dole shugaban ƙasa ya sauka, sai dai a sake wani zaɓe. To in ya zama na akwai wani a sama da shi, zai iya yin wannan? Ko mai sa masa baki?
Mai masa katsalandan ba zai iya ba. To kaga alƙalai matsayin su fa babba ne, ba don karɓan cin hanci da rashawa ba. Amma da yawa an kawo mutum biliyan 1 sai ji kai gare canja abin kawai. Biliyan da yana ga yayi ban kwana da talauci har abada, amma ba lalle ba ne. In Allah ya kwashe mata albarka ba wani ɗan lokaci kawai shikenan. Ko Allah ya kiɗi ma ka kaje ka dinga sayan ƙadarorin da ba za ka iya sai da su ba, shikenan ka dawo talaka. Kai baka mori kuɗi ba, ko ka je ka ɓarnata su kawai a neme su a rasa. Ka san akwai toshewan basira da Allah yake yi wa masu kuɗi. In Allah yana so ya musu hukuba, ga kuɗin kana da shi, dukiyan, sai jarrabe ka, ka je ka sayi wannan, ka ajiye, ka sai ka dawo baka da tsaba a hannunka, ba cash. Ga abun saya ba za ka iya sai da kadaran nan ba, kai ta shan wahala, da kai da talaka ku zama ba ku da bambanci, ba ku da bambanci. Dan abun da ya rage a hannunka kana ka kashe shi, to kai jarin ka ma ya karye. Ka je ka sai da kadaran nan kuma, a'a, ai kadara ba a sai da ita, sai ai wannan sai in masifa ce ta sauka. Ai za a ce ma yanzu ya talauce yana ta sai da kadarorinsa duk ya tsaye maka wannan, sai ka rayu a cikin wahala kuma Allah ya maka wadata. Wannan ukuba ne Allah yake wa masu kuɗi irin wannan. To saboda haka kar ka damu da wani abun duniya, kai gaskiya, albarka ake nema kawai. Abun da ka samu Allah ya masa albarka ko kaɗan ne ka ji daɗinsa. In Allah bai masa albarka ba kuma komi yawansa ba za ka ji daɗinsa ba, wahala kawai za ka sha. Sai ce walakin hazari ya aliman bi shir'atin tawaqqahu wahru wa'adilin kunta mubtala. Ta'ammal hadith al-qadiyayn wa thalithin wa qawl rasulillahi Yahya mughallala wa qawluhu fi dhabhin bila mudyatin wa a kaga wannan baitin da ya karye. Yatul jinni fi man jara takfili ta'dila wa yurwa bi tafdilin utuwun wa bughatun wa budun biman qad jara iyyaka wal bila. Yace walakin hadari, sai dai kai kaffa kaffa, shine hadari. Walakin sai dai hadari, kai kaffa kaffa da alƙalanci. Ya aliman bi shir'atin, ya wanda ya san shari'a, kai kaffa kaffa, kada ka zo kana neman alƙalanci, akwai hadari a ciki. Tawaqqahu, ka kiyaye shi, shine ma'anar tawaqqahu, yani ij'al bainaka wa bainahu wiqaya, ka sa kariya tsakaninka da alƙalanci, don akwai hadari a cikinsa, sai dai in ta kama dole bayan da ka iya. Waharub, ka gudu in aka ce za a naɗa ka alƙali. Da haka ake yi ko malamin an ce za a naɗa shi alƙali sai ya gudu ya bar garin, wani ma sai ya haukan gangan ya dinga wasu abubuwa a ɗauka mahaukaci ne, sai an naɗa alƙalin sai ya dawo hayyacinsa. Amma yanzu ma an kace ana neman alƙalai, yawa an dinga kawo mai takardu kenan, dinga kawo, sai an yi kamun kafa ma kafin a naɗa ka alƙali, sai ka dinga bin kafa a taimaka maka, a taimaka maka. To amma mutanen da gudun alƙalancin suke, shine ma'anan waharub, ka guje shi. Tawaqqahu wahrub, ka kiyaye shi, ka guje shi, sai in ya zama dole bayan da ka iya. Sai ce wa'adil, kai adalci, in kunta mubtala, in ka kasance abun jarrabawa da alƙalanci. In Allah ya jarrabe ka kuma to sai kai adalci. To amma in Allah ya jarrabe ka kai adalcin kuma, to zaka samu ɗaukaka ranar alƙiyama. Ai shi shugabanci mai gudunsa galibin aka bashi zai zama adali, amma wanda zai ta kwaɗayinsa yana son sai an bashi, sai to anya wannan, to akwai ayin tambaya. Shi yasa ya zo a hadisi, inna la nuwalli hadha al-amra man talabahu aw sa'a ilayhi. Manzo sun ce ba ma ba da shugabanci ga wanda ya nema ko ya ta wani ƙoƙari sai an bashi. Kana ta nema, kana ta kashe kuɗi sai an baka, akwai hadari a ciki. Amma wanda aka jarrabe shi sai ya tawakkali ga Allah. Ba mai Tuhfatul Hukkam ai ya faɗa, yayi wannan littafin ne da Allah ya jarrabe shi da alƙalanci ko? Yace abin nan menene yake cewa ne farkon baitin ne? Bulitu bil qada ko wa zaka anni wa zaka lamma an bulitu bil qada ba'da shababin marra anni wan qada. Yace wa zaka yayi littafin nan ne lamma an bulitu bil qada, yayin da aka jarrabe ni da alƙalanci bayan ƙuruciya na ta shuɗe. So da kaga kenan alƙalanci jarraba ne, jarraba ne. In aka ce dole sai kayi, bayan da kai, amma fa ka ji tsoron Allah. Shine ma'anan wa'adil, kai adalci, in kunta mubtala, idan ka kasance wato ainihin abun jarrabawa da alƙalanci.
Allah ya jarrabe ka kenan. Don da aka ba alƙalanci, Allah ya jarrabe shi. To man kai adalcin kuma sai ya zama me? Ya zama alheri. Kai gaskiya a ciki, ba cin hanci da rashawa kwata-kwata, ba sani ba sabo. Duk wanda bai da gaskiya kawai bai da gaskiya, mai gaskiya yana da gaskiya. To sai ya ce wannan kalman hazarin nan ma'anansa ihzar ne, ismu fi'il amri ne, ismu fi'ili al'amr. Hazari suna ne, fi'ili ne, yana da ma'anan fi'ili amma ba karɓan alaman suna. Hazari ma'anansa ihzar, irin suna zali ma'anansa inzil. So da haka hazari ihzar, ka kiyaye. Sai ce ta'ammal hadis alqadiyaini wa thalithin, ka lura da hadisin alƙali guda biyu, wa thalithin da uku, da na uku, wa qaula rasulullah, da faɗan manzon Allah, ya haya zai rayu shi alƙalin mughallala, abun wa kukumi, abun ɗaurewa. Hadisin alƙalai guda biyu da na uku shine wanda muka karanta wancan satin ko, wanda manzon sun ake cewa alqudatu thalathatun, alƙalai guda uku ne, qadin fil jannati wa ithnani fil nar, alƙali ɗaya a aljanna, biyu kuma ƴan wuta. Wani alƙali ne ɗan aljanna? Man Arafa alhaqqa wa qada bihi, wanda ya san gaskiya kuma ya hukunci da gaskiya, shikenan wannan ɗan aljanna ne. To kaga sai in ka san alƙalancin kuma kai hukunci da gaskiya, to duk abin da ake tsoron kuma babu shi, aljanna zaka tafi. To sai na biyu, alƙalai guda biyun kuma, man Arafa alhaqqa wa jara fil hukm, wanda ya san gaskiya yayi zalunci a wajen hukunci, fa huwa fin nari, yana wuta. Da kuma man qada ala jahlin, wanda bai da ma ilimin ya je hukuncin akan jahilci, to shi ma fa huwa fin nari, yana cikin wuta. Kenan idan baka iya alƙalancin ba, dole kada kai. In baka yi karatu ba, kar ka zama alƙali, sai ka iya. In ba haka ba, duk hukunce hukuncen da kai akan jahilci, to wuta zaka tafi, ko daidai kai, ai baka san daidai din ba. Ba a yi wa Allah shi shigi, balle tana in baka yi daidai ba. Haka nan kuma idan ka san hukunci din kuma ka ji tsoron Allah, ka yi adalci. Shi yasa ba a sa mutum alƙali sai an tabbatar da adalcinsa. To shaida ma sai adali yake yi shaida, ballantana alƙali. To da haka duk wanda ba adali ba ne baya alƙalanci. To in ko ya je ya ce zai alƙalanci, to ya kai kansa zuwa ga wutar jahannama. Da jahili da azzalumi ba sa alƙalanci, sai mai ilimi da adali. Mai ilimi adali shi yake alƙalanci. Sai ya ce wa ƙaunar rasulullah, da faɗan manzo sama, ya haya zai rayu mughallala, wato abun yi wa kukumi. Abun kukumi shine a haɗa hannayen mutum da wuyansa a ɗaure, zai tashi ranar alƙiyama haka. Ya zo a hadisi ne, duk mutumin da Allah ya bashi shugaba, min rajulin yali amra asharatin min ummati illa ata yawm alqiyamati maqlulan yadahu ila unuqihi hatta yafukkuhu adluhu aw yubiquhu jawruhu. Babu wasu mutane guda, babu wani mutum da zai shugabanci mutum 10 face ya zo ranar kiyama yana ɗaure, an ɗaure hannayensa da wuyansa. Adalcinsa ya kunce shi ko zaluncinsa ya halakar da shi. Hadisi ne isnadin sa da'ifi, babu ya rawaito shi a Sharh Sunna, Imam Ahmad ma ya rawaito shi. So da haka kenan idan mutum ya zo za a ɗaure shi, adalcinsa ne kawai ke iya kunce shi, in ba haka ba za a jefa shi a wutar jahannama haka. To kaga mutum ya kiyaye, ji tsoron Allah. Sannan sai ya ce wa qawluhu fi zabhin bila mudiyatin wa ayatul jinni fi man jara takfili ta'dila. Wa qawluhu, da faɗin sa, fi zabhin, cikin yanka, bila mudiyatin, ba tare da wuka ba. Mudiya shine wuka. Wa ayatul jinni, da kuma ayan suratul jinni, fi man jara, cikin wanda ya zalunci, takfi ta isa, li ta'dila, don kai adalci kai alƙali. Wato faɗin manzo suna cewa fi zabhin, a sha'anin yanka, bila mudiyatin, ba tare da wuka ba. Mun karanta hadisin wancan sati, man ju'ila qadiyan faqad dhubiha bi ghairi sikkin. Duk wanda aka sanya shi alƙali, to an yanka shi ba tare da wuka ba, ma'ana ya halaka. Kawai abin da zai kuɓutar da shi ya zama ya san shari'an kuma ya yi adalci. Amma in ba haka ba, an yanka shi ba tare da wuka ba. To wannan hadisin ne yake ishara zuwa gare shi. Sannan wa ayatul jinni, da ayan suratul jinni, fi man jara, cikin wanda ya zalunci, shine ma'anan jara, aljawru shine zalunci. To takfi ta isa, li ta'dila, kai adalci. Ita ce wa ammal qasituna fakanu li jahannama hadama. Wato su masu zalunci, To sun kasance kirare ne na wutar jahannama. Wa amma alqasituna fa kanu li jahannama khataba, sune azzalumai, to su kiraren wutar jahannama. Saboda haka duk alƙali azzalumi mai zalunci a hukuncinsa, to ya sani cewa shi kirare ne na wutar jahannama. To wannan kawai ya isa kai adalci don kar ka zama dan wuta, kar ka zama dan wuta. Sai ce wa yurwa bi tafdilin utuwun wa bughdatun wa ba'dun ne ko wa budun ya kamata, biman qad jaa, biman qad jara iyyaka wal bila. Wa yurwa, ana ruwaitowa, bi tafdili, da ismu tafdil, utuwun, wato utuwun ma'anansa mai girman kai, mai taurin kai, wa bughdatun da kuma ƙi, wa bu'dun da nisanta, biman qad jara, ga wanda ya zalunci a hukuncinsa, iyaka ka shaidinka, wal bila da bala'i, kar ka jefa kanka a cikin halaka. Wayurwa, ana ruwaito utuwun, kalman utuwun, bi tafdilin, da ismu tafdil, sai a ce a'ata, wato a'atan nasi yawmal qiyamati man jara ummata Muhammadi. Wasu hadisai ne wanda ba su inganta ba yake ba. Wanda ya fi kowa taurin kai da girman kai ranar kiyama shine wanda ya zalunci al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai girman kai kuma dama wutar jahannama zai tafi. Amma isnadin hadisin bai inganta ba. To haka nan wa bughdatun, da kuma bughda shine ki, to shi kuma abghadun nasi kenan. Abghadun nasi yawmal qiyamati imamun ja'ir, mafi kin wanda ko wanda Allah ya fi ƙi ranar alkiyama shine shugaba azzalumi, alƙali azzalumi. Shi ma isnadin sa wato ainihin da'ifi ne. Sai kuma wa bu'dun, da nisanta, ab'adun nasi an rahmatillahi kenan, man jara ummata Muhammad, wanda ya fi nisanta ramar Allah wanda ya zalunci al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk hadisan da'ifai ne, amma dai yana nuna hadarin wato ainihin alƙalanci a bisa zalunci. Duk wanda ya zama azzalumi to zai zama wato wanda ya koyi Allah ta'ala ya fi ƙi, wanda zai shiga wuta, wanda ya nisanci rahmar Allah subhanahu wataala. Tunda an ce wuta zai tafi, a duk ya ɗauki wa'annan ma'anoni, ya ɗauki wa'annan ma'anoni. Wa yurwa bi tafdili, ma'ana bismi tafdil, wanda ya san nahu ya san ismu tafdil. In an ce ba'uda sai a ce ab'adu, mafi nisa kenan. Ab'adu, a'zamu, karuma, akramu. So ismu tafdil ala zani af'ala, ana gina shi ga sulafi, wato sulafi in ba ka dai ashaddu bughdan, ashaddu kaza, in ba sulafi ba ne. Wa sahhu ma min zi salatin surrifa qabili fadlin tamma ghairi zi intifa wa ghairi zi wasfin yudahi ashhala wa ghairi salikin sabila fu'ila. Sharuɗai guda bakwai kafin ka kera ismu tafdil, ka ce fulanun afdalu min fulani, ko kuma ka yi ismu ta'ajjub, ma a'zamahu da sauransu. To wannan shine ƙarshen wannan muqaddima. Insha Allah gobe kuma za mu, sati mai zuwa za mu shiga fasali na farko. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.